الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Maza.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Na'am.
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك.
Allah ya haya.
وما كان عطاء ربك محظورا.
Na'am.
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض.
In ji Allah.
وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam al-mab'us rahmatan lil alamin.
Gaskiya ne.
Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa musulmai na a wannan anguwa wadda take ta Abiyaso, ana ce hilin jirgi, kuma sannan a masallacin Ƙur'ani.
Shi kadai. Gaskiya ne.
Wanda Shakki Alhaji Malam Suleimana Mai Robobi ke wa'azi kusan shekara 20 yana kira zuwa daga Alƙur'ani a wannan masallaci.
Gaskiya ne.
Kuma halin yanzu ga yi zaune, ga ɗalibansa suna ɗan tattaɓa karatu, kuma bisa izinin manyan malumanmu.
Gaskiya.
Muna sallamawa gare ku a yau muna 29, in ji Malam Sabu'u ko?
Watan musulunci.
A watan Rabi'u Sani na shekarar 1444.
Gaskiya ne.
Muwafuka ga watan Bature nawa gare shi?
23.
23. Allahu akbar. Wata na 11 a shekarar Bature.
Haka ne.
A 2022 daidai. Haka ne?
Haka take.
To Allah kai mana jagora.
Amin.
A Alhaji Shehi Malam Ahmadu Sanda zuwa. Za mu yi karatu a Suratul Isra'i, shahi 284, aya ta 21.
Sura ta 17 kuma.
Sura Ta 17 a Ƙur'anin Allah.
ta 17.
A gyara wannan abu yana gaddama.
Da gare ku ne.
Na'am, daga gare ne ko? To yayi kyau, na gode. To bismillah, ban sabu mai da ayan nan muje.
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
In ji Allah.
Gaskiya ne.
In ji Allah.
Gaske.
Allah ya ce wa manzan Allah Muhammadu Rasulullahi Unzur, duba ka gani, kama a ce ga ka zaune ana so a gwada ma wani abu.
sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Sai Allah ya ce unzur, duba. Kaga duba ya saba ma alamtara ko ka gani.
Ƙwarai gaske.
Duba fili amri ne.
Ƙwarai.
Kaifa yaya ganin damanmu faddalna muka ɗaga ba'aduhum sashen mutane fa na duniya ba.
Ƙwarai.
Ala balin akan sashi.
Ƙwarai malam.
Wasu sun yi wasu.
Gaskiya ne.
Ko da girman jiki, ko da cin abinci, ko da kyawun jiki, ko da darajoji, ko da kuɗi, ko da ilimi, ko da faɗa aji.
Haka ba. Ƙwarai malam. Gaske. Gaskiya ne.
Wasu yi wasu.
Gaskiya ne.
Ganin dama Allah fa.
Ƙwarai.
Mata suna da irin wannan matsayi.
Gaskiya ne.
Masu mazaje na da irin shi.
Ƙwarai da kowa.
Ka gane karatun ko?
Gaskiya.
Duk wani halitta, duk wani halitta akwai wani fifikon da Allah ya masa akan wani.
Wani ko itace ne ko.
Kuma haka za a zauna har duniyar nan ta ɗaga, ganin dama Allah fa.
Gaskiya ne.
Mangwaro ka ɗibo wannan mangwaron sai ka ji wani ya zaƙi.
Ƙwarai malam.
Amma wajen sha tusqa bi ma'in wahidin.
Gaskiya ne.
Ruwa ɗaya, amma wajen me? Sai ka dibi uwa ɗaya uba ɗaya, sai ka ga 'ya'ya. Ka samu wani dogo fari, ka samu wani gajere fari, ka samu wani dogo baki. Haka abin ya ga dama yin shi. Sai kamar ba uwa ɗaya ba, kai tawaye ne ma sai ka ga wani ya ɗanɗara wani tsawo.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Wannan duka fifiko ne daga mai Qur'ani.
Ƙwarai malam.
Walal akhiratu, lalle ta ƙarshe alƙiyama, in ji Allahu.
Gaske.
Akbaru darajatin, ta hi girman darajoji.
In ji Allah.
Darajoji fa, ba daraja ba, darajoji a lahira. Kaga wannan daban-daban, kowa da irin nasu.
Gaskiya ne.
Wa akbaru, ta hi girman tafadilan fifiko, in ji Allahu mai Qur'ani. Sai ya ce:
La taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fataq'uda madhmuman makhzula.
La taj'al, kada ka yadda ka sanya, ma'allahi, tare da Allah, ilahan, wani abin ibada, akhara na daban, ga Allah ga wani abin bauta wanda ba Allah ba, ba a yi.
Gaskiya. Gaskiya ne. Ƙwarai.
Kara ce ga Qur'ani ga wani abin da ba Qur'ani ba.
Akbar.
A'a, Allah yadda ba a gama shi da kowa, haka ba a gama littafin shi da komai.
Gaskiya ne.
Da an ce Qur'ani hizibinsa 60, surarsa 114, daban yake da ka gan shi ka san Qur'ani ne.
Gaskiya ne.
Imma irin na su arama ne, imma irin wannan namun ne. Ka san su arama shine mai manya-manyan rubutu.
Ƙwarai malam.
Wanda suke ce ma ƙira'awa.
Warshi.
Ko da yake ga can ma an rubuta ko warshin din ma da ƙananan rubutu.
Allahu akbar.
Ko irin wannan da kaga ana sawa cikin aljihu ne, ba dai Qur'ani ba ne, Qur'ani.
Gaske.
Kuma komi ƙarancin sa yana saman duk littafin da ka sani a sararin duniya.
Gaskiya ne.
Sama ka aza shi fa sama, ko ya araba, ko ka taba ganin an toshe Qur'ani? Sai dai dan uwan shi Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ina ji sai dai mahaukaci mai hankali dai bai isa ba ya aza wani abu saman Qur'ani.
Ko mota ba dora sama can sama shi
Kai kaji malam ma'aran man sabo ce ko ga mota sai dai ku zamna tare, amma ba aza can sama shi da shan iska ba a.
Wallahi akwai wanda ya ce malam sun ga wannan malam aya.
A abin da ɓaci ta kai.
ta lalacewa Wallahi.
Ashe shi ne a can sama.
Wallahi sai da aka ɗauke shi wallahi.
A maido shi tare da mutane.
Wallahi.
Malam Alhaji Malam Amadu, ka ji abin da Qur'ani ke. Saboda haka ba a haɗa Allah da wani, ba a haɗa Qur'ani da komai in dai ana buƙatan aljanna.
Gaskiya ne.
Ya ce in haka ya faru, fata ƙa'ud arama ni dai a bani wani fata ƙa'uda za ka zauna mazamuman, abin zargi, makazulan, abin yarbewa, ba daraja, ba daraja a wurin Allah.
Ba mu da Ba mu da Batira ciki.
Ana zargin ka don ka bauta ma abin da bai halicce ka ba, bai ma komai ba.
Gaskiya ne.
Kuma an yarbe ka, ba ka ba doka, ba ka ba rahama Allah.
In ji Allah.
To sai Allah ya ce:
Wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyah.
Ya isa ma sabo. Wa qala rabbuka, mahalicinka ya hukunta, ya gama hukunci tun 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 ba yi mu ba.
Ƙwarai malam.
Allah ta abudu, kar abota kowa, illa iyahu, sai shi. Bauta dai, bauta fa, ka san bauta ko?
Ƙwarai malam.
A yi doka, a ɗau dokar, a ɗauka, a aikata ta, a samu amfanin aikatawan a nan duniya, a je lahira a ci gaje abun, to sai dai Allah.
Akbar.
Dan sallah kace a sallah, wa za ka gani ya duka ya ce ya yi wani sallah?
Dan Allah malam.
Bauta, sallah bauta ce.
Gaske.
Amma ba a yi ma ɗan adam sallah, deja kowa san ba a yi ma Allah, ba a yi ma ɗan adam sallah. Wanda aka wa sallah Allah, ko dan shi ko dan wani.
Gaskiya ne.
Amma wani ma sai dai a zuciya a yi, amma ba ga ya tsaye a je a yi mai duki ba.
Ƙwarai.
An gane karatun ko? Domin akwai yura'unan nasa masu idan mutane su gani suna sallah, amma ba mutanen suke wa sallah ba, manufarsu Allah. Sai dai an haɗa Allah da wani cikin zuciyar. Amma aka ce bauta i akwai lada, bari akwai zunubi, sai dai Allah.
Ƙwarai.
Ba a ma kowa wannan sai dai Allah.
Akbar.
In kuma aka kuskura aka bi na wani aka bar na Allah, to jahannama ne za a.
Gaskiya ne.
In aka aikata abin da wani ya ce aka bar na Allah, za a je wuta ne.
Gaskiya.
In aka yi bi aka aikata abin da Allah ce kar aikata saboda wani ya ce a yi, wuta za a.
Allah akbar.
Ina fata an fahimci wannan karatu. To mun ƙare da wannan hukunci. Wa bil
وبالوالدين إحسانا.
Uwa da uba a kyautata musu.
إن شاء الله.
Uwa da uba a kyautata. Shi kyautatawa akwai ɓangaren magana, kyautatawa akwai ɓangaren sutura, kyautatawa akwai badawa, akwai kuma sada zumunci na wajen uwa da na uba. Shi kyautata musu ne. A yadda ka daure kai ma tsoho riga babban nan, in ka san ita yake so, in ko ba ita yake so ba, tambayi shi.
Allahu akbar.
Kama wannan shaddar wadda ai ita ita yake buƙata.
Allahu akbar. Gaskiya
Ka tambayi wani irin takalmi tsoho, ya gaya ma irin wanda yake so.
Gaskiya.
Hulawa, ya gaya ma irin wanda yake so. Ko kuma kai ka je ka kure sutura ta kirki saboda akwai hali.
Allahu akbar.
In babu koto, ai irin namu.
Shikenan. Sai haƙuri.
Alhaji Malam Ahmadu, ka sayo mai irin wanda Allah hore ma ka bashi. Kaji Alhaji Malam Ahmadu, wai ɗinke ka sarkahe inda zabarmanci yayi, ni na yi Hausa. An gane abinci ko irin yadda ka san tsoho na buƙata. Irin wannan yana lamu lahiya da ƙarhin shi da komi, kamar irin su aran ma yau. An san sun saba cin nama zabo gasashe, sun saba cin wannan, sun saba cin wannan. In an kai wani manzili to ba ƙyale su za a yi ba. A sayo wannan, a sayo wannan, a zo a ce tsoho diba, a buɗe wannan, a kawo faranti, a buɗe wannan, duk irin harkoki da tsohuwa a aje a ce naku ne. Ina jikawa ne, ina dan wane, ina dan wane, ina duk sai ga ya kiro jikoki ya ce ku ɗauki wannan ku ba su wane, ku ba su. To harka ta yi kyawu.
Allah sa.
An faranta mu tsoho shi ai ba ci zai yi ba. Alhaji Malam Ahmadu mi tsoho da ci yanzu kaman ka yan aje ma gurin zabo biyu mi za ka ɗiba sai yara da ka kana ina yaku, eh, kira wannan, kira wannan, ai ta mimmiƙa musu. Shi da ya ɗauki ɗan tsoka biyu ya ci, yaran nan su ci, shine farin cikinsa. Wa bil walidaini ihsana, uwa da uba a kyautata musu. In sahi ya waye, je durƙusa ka gaida babanka. Sahi ya waye, durƙusa ka gaida mamma. Ba wai haka kawai ka tashi ba a diba min tsohin nan ko su a kawai a ce musu in sun tashi na tahi. Wata rana ana gaya mata tahi.
Haka take, malam.
Ta yake nan fa.
Gaske.
Kakka kuskura sahe ya waye akwai ubanka, akwai mamaka, baka san kwanan su baka bar waje. In kuna gida guda, alhamdulillah. Ba ku a gida guda, sa abin zamani, sa abin zamani, ka ji lahiyar su sun kwan lahiya, eh, alhamdulillah ko. Sannan ka miƙa magana mai kyau a ce ɗan nan Allah ma albarka, ai ba sahen da wani, ai wani kullum sai ya kira ni, Allah ma ɗan nan albarka, da na gaban kiran wani hankali na tashi za shi.
Akbar.
Ka kyauta kenan. Amma kai wani ai ina ni wani ai bai ma san ina garin gaba, kaga ɗaya ya lalace. Ko abinci ka fito a ramma, in aka ƙara abinci ka zo ka bar yadda ana kai ma tsohuwa ko tsoho baka san me ke gudana ba. In ba ka daidai da matar kirki ba, mai biɗan aljanna, sai a dinga ba tsohuwa gaya, ita ba ta faɗi saboda ka a ce ta kashe aure.
Akwai su ko da yawa, malam.
Ko a dafa abin nan nama na ƙwarai tsince ta ba 'ya'yan ƴan yaranta, ta aika ma tsohuwa ƙashi, an san ba ta yi gurguran shi ko tsoho, ko a sa mai ƴan miya ƴan kaɗan, ko a sa mai tonka ya gaza cin abinci, ya ta kuka ba ka nan. Leƙa ka ga abin. In ma kai mai zakwa da gurguri ne irin su, ka je da kanka in an ƙara abincin ka ɗauka ka je ka tsaya da yan abubuwan da ka zo da su, ka gurfana gaban tsoho ka zauna kana mai hira yana cin abinci. In ka gama abinci ya ɗan zahi zahi, ka dinga ɗan hitarawa haka ɗan baibanka kana masa bitara. In ko akwai irin abin da na zamani, irin na zamanin masu ɗan fanka fankan nan, ka aje suna hitara ma tsoho. To in akwai hali ma samai kilmatizar gidan. A Alhaji Malam Amadu, a in akwai hali uba ka fara samu. Wallahi in dai ɗana son albarka, in dai da kuɗi ga babana, a sai na fara samun kilim. Ƙwarai da gaske sai ka samu tsohon ka kilim ya ji daɗi. Lokacin kana yaro in dai kana kuka, in zuwa kake ji hitara suka sai ka yi kwana.
Gaskiya ne.
An gane karatun ko? Tsaya kusa ga tsoho kana mai hira, kana mai hira yana cin abinci ta ya ƙoshi bai sani ba.
Akwai ruwan sanyi kana yi kana tsayawa, in ya ka tsaya mai wannan, ka tsaya mai wannan, sai ya ƙoshi, cikin shi ya cika sosai. Ka tsaya ka ɗan yi mai hira, in ka ga alama zai jin bacci ka ce to tsoho ku ɗan kwanta ku huta.
Kenan ba sai uwa sannan uba.
Malam, in uban anna in tsohuwa anna duk wanda aka haka ake musu. Ba kawai ka koma gehe ba kai kun ba tsohon nan abinci. La ilaha illallah. Wai an ba tsohon nan wani tsoho? Tsohonka? Tsohonka ka tambaye ko an bashi abinci, je ka gani an bashi. Ka kuma sayo irin wannan abin nan, man nan na nage. Man nage, in ba ku san nage ba saniya. Man shanu mai kyau lahiyayye, a suya ta kware, kar ka an soya ka sa ma ga abinci ka jiya. Ka bulbula mai shi ta mai wari. Ya gyaru ka aje ma tsoho, tsoho ya tabbatar da kullum sai ya samu albarka, kan ma ya sa albarka in yana so, balle ma tsoho irin wannan da in sun Alhaji mal amr masu addu'a kwana yi. Ha? Sai ma qiyamul lailin kanka, sai aga kana ta albarka, kana ta albarka, ana mamaki. Kuma bari in gaya maka, ka ɗauko kuɗin kashi ka ba tsoho. Ka waro wata jika 100 ka ce tsoho a riƙe wannan. Ce na mine ce a'a tsoho illa ko wasu ala zakwa maka hira ka samu abun basu. Ga kuɗi nan cikin aljihun tsoho. Kullum tsoho na da sahiya waye ko in wata ya mutu amma albashi kamar dai ya aikin gwamnati. Wannan shine abu. Kuma sai karka ya ka yadda in ma yana iya maka ne wanka, in ka gane ruwan sanyi ba sa mai a dan ɗimama masu da kyau. Gyara ma tsoho, ka ɗauko shadda ƙure ki sa wannan tsoho. Alhamdulillah. Yau wabil walidaini ihsana. Ka sayo mai mantur irin wannan na siya haya mai walƙiyan nan. Wannan ka sa mishi abin shi ka ba ka dinga sa kullum ka sa Allah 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 shi gafarta, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara albarka. Ina ga addu'a, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara albarka. Ku ci abin. A ga tsohonka kullum kamar dai yaro wajen sutura. Kuma ko huskar shi ba ta lalata, da kaga tsohonka tsoho na lalace, wurwura na ƙaruwa, ran nan ɓacin rai akwai. Kullum sai a ga yana walƙiya a ce wannan eh ka sai kuma in kana da hali ka sai mota irin wannan ta abu. Alhaji Malam Umaru, Allah baka ikon zuwa maka ci amin. An gane karatun ko? Ka sai mota ta kirki in za a tahiya wani guri amma kama ado wanda ya dace. Riga irin wanda ka sa, irin wanda ka kure ma kanka, su ka kai ma tsoho. A sa ya gaba da tsoho ya hito.
A ba ta aka ya tsoho ba su waɗannan ba irin su ba.
Da tsoho ya hito ka hito. Ce wane mutum. Allahu akbar. Ka sai ka ga alhazai dole sun koma kyautata ma uwayensu. Da an ga rigar da kake da ita a ga ta babanka kawai tana son ta hita. Aiki ga nan tsantsan tsoho ya tsufa amma har yanzu kana shawar hitowa da shi. Ko ji abokanka sun ga zo kana shawar su ga tsohonka. Amma tsoho ya takure. An ɗauko irin wannan rigar nan wanda irin tana yi tana takura. Tsoho na wari ka a shigo gidan ba ya saura. Kai da kanka ko abu ya ce wani tsoho yake. Ce to kaɗan dakata ta kwana. Sai ya je waye ta kuɗan shi hisa turare cikin ɗakin tsohon nan dan ka ana zakwa sai ko tsoho ido na ruwa. Kai ta ga hili kai magana. Amma in ka gyara tsohon ya sa ma kuma duk wanda ya dibi tsohon ka. Jama'a gaskiya Allah ma wani albarka. Dan nan gwamnati an ka aihe shi. Har kai ba mammakka ba sai ta samu addu'a. Wancan Allah shi ma aihuwa ki albarka. Amma wa kuma ko tsohuwar ce ba na ana magana kaka ce tsoho kadai, tsohuwar ma da an ganta a san ko waye. Kuma da ce a to ni ban yi kuɗi ba, a'a dan abin da Allah hore mana ima tsohuwarka. Takalmi diban mata irin wanda wannan kayan wayan nan da aka sa irin na ado, kayan ado na malam sabu, irin kayan zinariyan nan sayo mata irin wannan sarƙoƙin masu kyau da an dibi tsohuwa ta wai a na lamarin nan yake tsohuwar nan a wani tsohuwa a wurin ka take tsohu ta tsufa ni wuri na. Amma sai a gama takka da irin na ƙarshen nan Nijar Afirka gyara an yi ɗinki na jika wajen 50 zuwa haka, tsohuwa da ɗinki na jika 5. Kai ɗan albarka ne? Wabil walidaini. A?
Gaskiya ne.
Kuma mai da aya malam sabu.
Wa bil walidaini ihsana.
Uwa da uba a kyautata musu. Insha Allah.
Gaskiya ne.
Ka san baban za ta kyautata musu ba, akwai abin da a karkashi. Kai dibo lokacin da aka aiho ka dan ƙarami, ka yi mata hitsa, duk irin suturan da ta sa, duk irin kyawun suturanta, ba ta yi ƙarin kai mata kashi cikin ta ba. Ko in baka sani ba, dibi yadda aka yi makanan ka ko wani sai tayo adonta za tana wurin sabgogi cikin jama'a sai ya mata hitsari, ko ba ta jiwa da shi. Yau Allah kawo zamani, bature ya kawo ɗan abu da aka kunshewa, ko ta yi kashin ko tsari ba a ganewa. Amma ai bai kawo maganin tumbuɗi ba. Ko ya kawo? Duk irin adon da gare ta sai ya muce shi. Tsoho kai ka to ka ɗauko yaro, ka ga yaro an kawo maka kana murna, ta yi iya ƙwarewanta ta gyara shi, sai ka runguma sai zubo ma hitsari. Duk shadda ka baka jiwa da shi. Ko jiwa za ka yi da shi? Sai dai a ce amshi yaron nan, ku zo ku amshi yaron nan, ya ai abin ga kai jibi ku hayya mana hitsari. Amma ba ka jiwa da shi. Wai shine ya girma yau kaga har ya ga kai ya kamata a barka, matar shi wadda kai shi da rana tsaka shekaran jiya, har ka zan ƙato dan shekara 20 ko 20 ba ɗaya ko 20 ba biyu, sannan ta aure ka saboda kyawunka. Ban tsoha ta gama jidali ita da tsoho. Sai wannan tsohi sun tsoha kai abin ina, ai in ana bin ta tasu ba a yin rayuwa. Ka lalace ko ba ka albarka fa? Kwarai da gaske. Wanda duk adda uwa da uba a mai da hankali, in uwayen ma sun ta yi ƙoƙari a dibi na kannan su ko yanan su a kamanta. Allah shi muna jagora. An raba malam Sabu, Qur'ani yace
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Allah ya ce imma a haka dai ko imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma, uwa ko uba suka kai matuƙar tsuha a wurinka, ta tsuwa sosai, ya tsuwa sosai, ita ko duk gaba ɗaya ko ɗaya daga cikinsu, duk wanda ya faru dai haka Allah ya ce. To wala ta kullahu ma uffin, ka san in ka ji an ce kakkace musu urus, hankalin yayi nisa. Ka yi mishi yanzu kace bai mai ba, ka san akwai tsohin da ko ka yi sai su ga kawai ba kai ba, to kakka hasala. Sai ka shirya ka yi ban kwana an ce ka ta, zai ce ah ina wane ce wane ba na ce ka saurara ba, ka zo kai zamne, abinda zai gaya man ya mance. Ka tayi sai ka tayi kamar sai dan tuna ina wane yi, ce ga ya ce ai hai ya yi ta bakin gida, ce ku kiro min shi. Ka dawo ka ce wallahi baba a hankuri kawai, dukawa kawai. Ka san tana zuwa fa wanda duk ya daɗe ƙwarai bai mutu, bai tsoho bai rige shi tahiya da wuri wuri ba, kaji sai ka ga tsoho ana aiki cikin gidan shi bai ma sa ana yi ba. Har in ana buki ma in dai ba irin ɗan nan na mai albarka da ya gyaggyara da kyau da kyau ba, sai a ɓoye ɗan, a ɓoye tsoho. Ana nan ana buki tsohon na gidan, wasu na son ganin cewa tsoho ina na yake, ci aka bari yau harkoki aka yi na jab sabga, ai ba tsoho bai abin nan, eh tsohon ne ba gyararre ba, in gyararren ne. Man sabu kujera aka aje mai a dinga leƙawa, ana neman albarka. Kwaje duk a gaishe zai ci Allah ya yaran Allah ya muku albarka, wata haraka ce ake, eh haraka ce ake ta Allah ya muku albarka. Tsoho na gyare ne takwas, amma in irin wannan ne kina wari hitsari, Alhaji Malam Amurka tsoho ya tsoho ƙwarai, ɗakin bai liƙuwa. Jama'a Allah na magana da mu, fala ta kullahuma uffin, karka ce musu Allah urs, wani magana kirs wanda ko bari yayi a bakin ka kai maka ki magana zuciyarka da yi ka bata gwamma maka yado ta hili. Wa asiru qawlakum.
وأسروا قولكم أو اجهروا به.
Ya.
إنه عليم بذات الصدور.
To kaga ka bayyana maganar da ka ci ta urus din ko ka ɓoye ta, jifa in ji Allahu. Aliyun bi zata sudur, ya san ƙirjinka. Kuma hidimar da kake gai musu kana yi ne dan Allah ko a'a kana yi ne dan wata manufa, shi dai ya san komai. Qur'ani ya ce malam Sabu sai ce fala taqullahuma ko offen wala taharhuma, ka karanta shi?
ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Kar ka tsawace su, kar ka matso, ba a yi uwa tsawa. Kun ga ina ɗayan zamanin nan, uwa na son ta aike ki zai matsa, wallahi mamma ke dame ni, kai dan wuta ne. Sai gyara, ba ma uwa tsawa, yi hankuri kawai. Ta aike ka yayi daɗi bai daɗi zuwa za ka yi. Ka manta lokacin da kake kuka ta so ma Apollo, amma aka ce mishi ko da abin da dai ni ka san an ce bai iya faɗin sunan shi ba.
Apollo.
Apollo. To in ma bai iya ba, abin nan mai sanyi wanda aka sayo ma yara ko kuma abin da dan bambo. To bari in koma ƙauye, ya so nawa ya so ma ya kaso dan fara daga daji ko kusu ya kama mu ƙauya kenan. Ka inna lillahi wa inna kamance ne Alhaji Malam Habibu. Dan hara sai mutum ya riko su, ya riko sa aljihu ya kama yaro. Da zakkuwa yaro ya tarbo ka sai ka ba shi, yaro na gudu da gudu ya je ya sa ga wuta. Ko ya ka yi irin wannan irin noman nan na farko, ruwan nan na farko, kusun da aka kaso yaro na. Saboda haka ƴan uwa mu mai da hankalinmu, mu kula da uwayenmu wa'anda uwayensu suke da rai. Namu Allah ji kansu, ku ci amin mana. Duk wanda adda mai rai mai da hankali, mu dai namu sun tahi. Allah ji kansu. Wannan aiki da suka samu tun ba daɗi har muka zo muka ci unhwanin shi, muna ga cin unhwanin shi da mu da mu da mu da mu muna ga cin unhwanin shi. Allah ya saka musu alkhairi. Malaman da suka koyar da mu ma Allah ya sa aljanna ce da mu da su makoma. Inda aka yi daidai Allah ya karɓa, inda aka yi kuskure Allah shi yahi, inda aka yi da gangan kuma Allah ka sani. Yawwa, Qur'ani ya ce wa qul ma ka gaya wa uwa da uba ƙaulan magana kariman ta mutuntawa. Ka jiya maganan mutuntawa kake gaya ma babanka ko mamanka, magana ta mutuntawa. Ɗan uwa, ka san maganar mutuntawa ko? Da kai da kanka in kai ma magana ta mutunci ka sani, ya kama mugunyar magana ka sani. Ce to ni yanzu mamma ba dai tana da rai ba, duk laihin da kai kuma wurin takardu aka ce dan Allah mamma abin da ni taba yi miki ban sani ba, dan Allah ki yahe mini mamma, a yahe min a gabar tsoho, dan Allah ku yahe mini kuskuren da na yi. Ka ci gaba da gyarawa, albarka za ka samu. Radda duka samu tsohuwa ce ce Allah maka wani albarka, radda ka samu tsohuwa ce Allah maka albarka wani, to ka yi gaba, ka tsere, ka yi gaba. In kana neman wanda sammo ya kama ko ba ya mai sammo ba, kaga ɗan da yake uwaye ne bai nemi albarkansu ba, ga su raye, wannan sammo ya kan mai. Uwa na magana yana ja inji ko ƙarshe uwa ursu ba ya ce har inda ya zagi uwar shi ko uba ne, wannan an ƙare da shi, an gama da shi. Saboda haka mu yi gyara don a gyara muna, mu gyara don a gyara muna. Kowa ya diba tsakanin shi da mahaifi ne wanda adda shin baban ga mi a tsakanin ku shiri ko rashin shiri. Wannan fa Allah mahaliccinka ne ce kai mai, ko sarkin bori ne sai kai mai wannan biyayya. Ina gaya muku, bori abba ka sai mai kayan bori, amma biyayya da duk wani abu da yake so matsayinsa na ɗan adam ka taimaka masa. Ina ga gaya muku, Allah shi taimake mu. Ara malam Sabu.
وكبر لهما جناح الذل من الرحمة.
Je ka, je ka malam Sabu, wata rana mun tahi.
رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Waga filka sassauta lahuma ga mamma da baba, in ji Allahu mai Ƙur'ani. Jana hazullihinniya ta ƙasƙanci su ne manya, kai ne ƙarami. Duk matsayinka kakka manta fa, lokacin da kana yaro tsohonka bai ɗaukan ka da tsaye sai ya duko. Lokacin ma kana an ƙarami sai ya tsugunna. Ko bace ga jariri ga yaro can kwance baka isa ba da tsaye ka ɗaukai sai ka duko da ɗan girman shi fa, in ya iya zama na ka ɗauka duka sai ka duko da zamne ka ɗaukai. To wanda azzam na ka duko wanda aka kwanci lamarin yake sai ka rage tsawo saboda jikin shi bai da ƙarhi, lagwai lagwai yake, sai an lallaɓa ma sannan ka ɗauka. Wayo ɗan ya girma sai a ga sun zo su Alhaji Malam Amadu da ina kwanan ku kai haba yan uwa da wai nake magana man sabu kadiba uwa fa Sai ta duka, sai ta wani wurin sai ta yi tsugunne ta ɗauki jariri. Ta in ba gani ba, kalle da ake makanan ka yanka aiho shi. Lallaba na aka wurin ɗaukar shi fa shi ne ya yi ƙarhin mai wai mamma ina kwanan ku. Rage tsawo, rage tsawo, duka mawada in ji Hausawa bai hana miƙewa. Ce ai babu ayar ta ce a duka a gaida tsawo, ƙarya kake yi. Wa fillahu ma janaha zilli. Fifi kana da fika-fikai ko? To ɗauki ma ka ɗauki fika-fikanka hannuwanka da in ka yi haka ka sassauta. Na ce ka sassauta, sassautawa shine in baka san fike bai kalli kaza in ta buɗe kanta take ƙasa ko sama. Tsoron Allah. Salaji ne suka zo da wannan magana. Duk kun ka hana yara su tarbiya ga uwayensu, sai ka zo kai ma tsohon ƙiƙam. Ba a yi wannan gaisuwar. Rage tsogai da babanka, mutunta shi. To bari in dawo wurin malaminka. Malaminka duk aka gaida malaminka. Ya ce to mi shi malam ko mi yayi? Kai kana zamna yana koya ma karatu, duk tsawon shi bai miƙe a tsaye na karan ka haka, sai ya duka ya gwada maka ba sin me ara alillan lamha ji wani kugun shi yake, sai ya duka. In irin na su arama ne kallon tambayi suka jiya gardi duk matsayinsa, in aka shi da allo haka sai kaga arama ya duko haka dan ya gyara ma baki. Kai ko ka zo tsaye kai mai kikan arama. Haba kai wallahi ya tara tabi sannu miƙe duk tsawonka in ka gaida ka miƙe tsaye. Ga magana Allah. Allah ya ce wa ƙulka ce nan ne ko? Wa ƙulka ce rabbi ya Allah irhamhuma, ka ji kan baba, ka ji kan mamma, kamar bayani sagiran, yadda suka rene ni ina yaro. Ka san yadda ake ronon yaro yana yaro. In yaro na ƙarami yaya ake tarbiyyansa? Ka je da uwaye suke daga dibi yaro taƙaice ɗan ƙaramin nan kan ya girma, kalli yadda ake ɗawainiya, kan ya iya zama, bayan ya iya zaman kalli yadda ake wahala, ya fara tahiya bai cikin gida bai waje, bai cikin gida bai waje, uwar ba ta damar zama, ina ɗan nan yayi a ta a nemo shi, in ba kowa ma ita ce da huwa kamun ta dafa abinci ya ita ta leƙa da ta yi ta ɗauko yayi nan ya je ya kama kaya ya gama wannan da wannan, amma ba ta ɗauko icce. In kaga ta fara ɗauka har ana ɗan ƙuraji gare shi ya fara hankali ne, sai a ɗauki kara gare ko dai ba da a buga ba ya ta gudu ya tsere. Amma irin wannan ba su jin wannan dan baka isa ka buga ba, in ka buge su mami kuma ai lokacin aiki ya lalace. Kaga kamar bayani yadda suka yi tarbiyya na, yadda suka rene ni sagiran. Wa ga maganan nan? Na ce wa ke maganan nan?
Allah.
Ya san da sa'an kana yaro wahala da yadda wasu kai ɗawainiya da kai shine zaka ce Allah ka tausaya ma uwayena, ka yahe musu kamar yadda suka tausaya mana lokacin muna yara. Aramma duk wanda bai aihu bai san wahalar da aka yi da shi ba. Sai duk yanzu wannan yaran wanda ba su aihu ba akwai saura. Ba ku san ko uwaye sun yi ɗawainiya mai wuya ciya da ku ba, dan ƙannan ku kun girma kun bar wajen. Bari nan da ka aihu ɗanka ya hana ma kwana ka gano. So nawa in dai yana kuka, in dai bai yi shu ba, ku ba ku da kwana duk kwanan ku. Bale ita dama kai kana samu kai dan ka i, amma ita tashi ta goya ta har rawa ya kasa ta. Ko ku taɓa gani ba? Tana rawa ta ta dawo, rawar da ta kai wajen shi ya samu ya ji daɗi ya yi kwana. Rawar da take ba kiɗi ba komi, ko ba tana yi ne don ta samu ladan kiɗi wani abu ba, a'a, ko ba daɗi ne ba, dole ne tsakan dare ba ta gabas ko kuma ta gani ba ta bakin kowa ta dawo tana rawa tana buga shi kaɗan kaɗan, ba bugu na wancan bugun ba, tana na bubbuga mai abu kaɗan da ya samu ya yi kwana. Uwa kenan. Yau kai ka girma wai ba ka ma san zuwa kusa gare ta. Wallahi ni mamma wallahi da na zo aiki ta kasa ne, ni wallahi wannan ɗawaini ko kuma ta ɗumi take ni wallahi ta dame ni da ɗumi. Allahu akbar. A ta dame ka ɗumi. Zo ka zauna gangan mamaka ta sa maka albarka, zo zauna gangan babanka ya sa maka albarka. Sahe na wayewa leƙo. Ku gaida.
In lalura ta samu, yi waya ka ce to da Allah baba ku yahe mu, ga wani abu ya samu na gaugawa na tahi. A gaya maku yahe mu, ka kira. Amma kana lahiya lau, sai dai kuma in ka koya yana kwana kakka daddaɓe shi ya tashi. Kai lokacin da kake yaro kana kwana, tsohon bai ma san abin da ke tamun ka. Ƙara ma daddaɓa ka aka idan ka samu kai kwana na ƙwarai. Ka zo yana kwana ka zo ka ce gaskiya ina so in tadda ba, a'a, bar shi kwanan shi, bari ya huta. Kai da kanka in ka san yadda za ka yi ka samo mai huta, nemo mai ita. Wannan dai Qur'ani na ba mu tarbiyya, ko dai mu yi mu ci ko mu kiya, Allah ya sauke. Malam Sabu, sai Allah ya ce
ربكم أعلم بما في نفوسكم.
Ya ce
إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Rabbukum, mahalicinku Allah, a'lamu, shine mahi sani, bima fi nufusikum, ga abin da ke cikin rayukanku. Ranka, wai abin da kake nan gayi, kana gayi dan shi ne ko akwai wata manufa? Allah dai ya sani. A'lamu fa, ba ya alamu ba, a'lamu mahi sani. Sai ce in takunu salihina, in kun zan mutanen kirki, masu ɗabi'a ta ƙwarai, masu aiki dan Allah, fa inna shi Allah kana ya kasance gafuran mai gafara lil awwabina, ga masu mai da lamari daga shi sai shi, Allah ce zai musu gafara. Inna ma ya taqabbalu Allah.
إنما يتقبل الله من المتقين.
Inna ma yadda al'amari yake, Allahu Allah ya taqabbal, yana karɓan duk aikin da aka yi domin shi, amma minal muttaqina, ga masu tsoron Allah. In mutum bai tsoron Allah, duk wani ayyukan wani an kai hasara za a yi.
La ilaha illallah.
Saboda haka abin da yake gaba gare mu ɗan uwa, mu yi aiki dan Allah, mu yi aiki dan Allah. Kullum na sha gaya mana, ko irin wannan aiki da muka, yan uwa, mu yi shi domin Allah.
Gaskiya ne.
Karatun Qur'ani, karatun Qur'ani, da wanda kake gida, da wanda kake masallaci, da wanda kake kasuwarka, da wanda kake ma'aikatarka, ai domin Allah. Wanda kake yi na aya aya, kai domin Allah. Kar ka yi karatu don wata manufa, hasara za a yi. Inda yanzu an zo zamani kashi biyu, akwai ɗabi'a guda biyu da ta shigo ma duniya yau. Malam Sabu, akwai irin kuma su karansuwa don kuɗi, akwai almajiran daga karatu don kuɗi, akwai malaman da suke buɗe makaranta don kuɗi. Kun gane karatun da muke yi? Akwai ɗaliban da ake karansuwa don ai musabaka su tsere a samu kuɗi. Su ba sabu, ku masu karansuwa, kakka karan da almajiri ka niyya cewa a ai wani in karan shi ran aka yi musabaka ya samu kuɗi, ran nan ai a ce a makaranta bakin nan ne. In an samu kuɗin oho, in an yaba makaranta oho, ba ya ba kun yi hasara. Shi ma ɗalibin akwai wanda ke karatu don musabaka ɗin, hasara za ka yi. Shi koyi makalkale murya don musabaka, iyala da kenan in ya makalkalen, in ma bai yi ba da niyyar dan mu, a'a, karatun Qur'ani za ka yi dan Allah. Kuna gane karatun? Dan Allah ake yi. Dan shi ne kullum nake gaya muna, ko ce akai zo ka sauke Alqur'ani za a biyan ka, kakkai niyyar dan biyan ɗaya za ka yi saukan Qur'ani. Yi saukan Qur'ani dan Allah. Kun gane karatun? Mai buƙatar buƙatar shi, in ka ƙare ka ce ma Allah wani na da buƙata kaza. In ya gaya ma, in bai gaya ba, Allah wani na da buƙatoti, kai ka san su ya Allah, biya mai su albarkan Qur'ani. Amma kai ka zo ka sauke Qur'ani dan Allah, hizbi na bi aya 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 aya, hizbi hizbi, duk alif lada 10, lam lada 10, me lada 10, har ka sauke Qur'ani dan jika 20, ladanka kenan. Dan Allah ake karatu. In ka kare girma duk buƙatar duniya ga yama Allah yana ɗaukanta. Ina ji buƙatar ka bata kai ko aya guda bata kai girman ta ba. Duk buƙatar duniya, na sha gaya mana Alhaji Malam Amadu, bismillahir rahman, duk duniyan nan babu buƙatar da ba ta biya.
Gaskiya ne.
Saboda dan Allah dan Annabi, yan uwa, mu gyara aqidar mu. Duk aikin da za mu yi, in dai ya shahi ibada, mu yi dan Allah.
Gaskiya ne.
Ba mu ce ba su Malam Yahaya su baka wani wurdi ka ce ka yi shi don ka samu kuɗi. Yi wurdin don Allah. Karanta aya kaza so kaza, kana samun kaza. Yi karanta ayar dan Allah, in ka kare ka ce ya Allah, albarkan Qur'ani, Allah yana da buƙata. Ba mu hana ka adadinka ba, ba mu hana ka karatun Qur'anin ba. Kana da buƙata, karanci Alqur'ani. Wace sura za ka yi wannan kai ka sani, amma kai dan Allah. Ƴan uwa, mu yi domin Allah. Inna ma ya taqabbalu Allahu minal
muttaqin.
Nan ne aka tsere ma ƴan uwa, nan ne fa aka tsere ma juna wajen yi dan Allah. Ina gaya muna, wani ya ce in kai sauka kaza kana samun kuɗi kaza, ai in ka sauke Qur'ani ka kaza so kai kaza, ko kai isa waqadu, ko kai isa kaza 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 yasin kaza, duk wannan abubuwan yi dan Allah. Ba ce an ga ka karanta ba, a'a, karanta amma dan Allah, dan neman lada wurin Allah. Ka gane, ƙare addu'an karatunka, faɗa ma Allah duk abin da ya dame ka. Wai cikin roƙon Allah akwai da cewa sai ka karanta kaza sannan Allah ya karɓa. Koko ni ilimi na bai kai wurin ganewa ba cewa ban karɓa addu'a ka sai kayi kaza. Kuna gane karatun da muke yi? A mai da hankali, yi domin Allah, yi domin Allah. Ba Allah bai taɓa cewa sharaɗin sai ka yi kaza, a'a, in ka yi aiki na ƙwarai an ce roƙi Allah buƙata za ta biya. Dibi Annabi Musa, wa'azi ya kai da an hana shi. Mun taɓa kawo karatun nan shekaran jiya ma ko kwanaki da dama na ma sabo ko yaushe ne. Bari mu karanto Annabi Nuhu alaihi salam da yayi wa'azi aka ƙaryata shi. Wa qala ce wa qalu majnun minne?
Wa qalu majnun wazdujар.
Ya kai gaba.
Fada rabbahu anni maghlubun fantasir.
Sai an kai mi?
Fafatana abwaaba samai bima'in munhamir.
Wa fajjarna al-arda.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Ya isa Allah albarka. Annabi Nuhu zai yana tawa zaka ce kai mahaukacin banza ta ba mu wuri. Rai ya ɓaci, faɗa arabu. Kun ga ran shi ne ya ɓaci, yana aikin Allah an ɓata mai rai. Yaga ina ne manufa, wa ya sa shi aiki Allah yana ga yi dan Allah, faɗa arabu. Sai ya ɗaga hannu ne. Ya ce rabbi anni magalubun fantasar. Allah an rinjaye ni, karɓa mini. Taimaka taimakon ka Allah. Maganan nan ƙwara ɗaya gai. Rabbi anni ko magalubun fantasir. Allah an rinjaye ne, saboda haka Allah kamin agaji.
Fafatana.
Kai tsaye da yake mai tsoron Allah ne. Fafata ana abuwa sama'i bima'in munkamir wa fajarnal arda uyuna falta kalma ala, aka buɗe ƙohin sama da mala'in ruwa, aka bubbugo na ƙasa, bala'i ya haɗu, aka share arna. Kuna ga gane karatun da muke, domin in kana yin aikin dan Allah, sa'an da ka ɗaga hannu a Sallar shi biya buƙata.
Gaskiya ne.
Amma in aikin ba dan Allah ba ne, aikin banza na kake yi wa. Ina ga gaya mana ƴan uwa, in buƙatar ka ta biya wanda kan nema a wurin Allah, ba yadda amlilin sani.
Amlil insani ma tamanni.
Kai ga abin da kake buri ba shi ba ne Allah yake so a wurin ka, ga abin da yake so, wa mata sha'una.
Wa ma tasha'una illa yasha Allahu rabbul alamin.
Ga abin da kake so ka yi shi kasa gaba, ba shi Allah ya so ba, sai baka wanda yake so. Dan uwa kuka gane karatun, dan amlil insani ma tamanna. Ba iya abin da kake gurin ka ce a ce komai ka gurata a baka, duniya ba ta tsari. Ka ji abin da yake gai. Araman sabon. Baka ji aya ba da arama yake magana.
Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum.
Gaba gaba gaba.
Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
Wallahu ya'lamu wa antum. Kaji Qur'ani ya ce akwai abin da kake ki baka so abin, ashe alheri ne gare ka, akwai abin da kake so ashe sharri ne gare ka. Allah ya sani, kai baka da sanin komai. Jumlar mutanen duniya haka Allah ya ce muna. Saboda ka in ka roƙa ka ga abin da kai kake son bai samu ba, a'a, wa atakum.
Wa atakum min kulli ma sa'altum.
Ku ji karatun. Allah bai saba alƙawari.
Inna Allah la yukhliful mi'ad.
إن الله لا يخلف الميعاد.
Allah bai saba alƙawali. Ka ji karatun ko? Duk abin da kuka roƙa ce na baku, in ba yanzu aka baka ba an baka shi da. Allah ya komi da komi. Ba abin da Allah zai saboda ka miye manufa ka dai yi rabbukum a'lam bima fi fa innahu kana lil awabina.
ربكم أعلم بما في نفوسكم.
Ka ji karatun fa, shi ya sa abin da a zuciyoyinmu. Saboda ka in yi dan Allah, ka yi dan Allah, sai mu ci gajiyar lamarin. Yan uwa, muna wa'azi ne. Akwai wani roƙon Allah irin wanda ake irin wannan a ce ma je kai kaza, in ka gama kaza za ka samu kaza. A ramma muka je aka yi abin, ba mu taɓa samun talauci ba sai ka wannan lokacin. Billahi lazi wala. An ce kuma na za a samu abin. To ko haka aka yi dai Allah sai ya juya da mu, sai mu kamo da muka faɗa wani wajen inda ba can ba ne, ga inda muke so ashe ba can abun yake ba, sai wani waje sai aka buɗa. To kaga ashe inda wancan aka ba da da yana yawa wani abu ba zai samu ba.
سوف يغنيكم.
Yanzu kai da Allah Alhaji Mal Amru, kai karatu ya kaka garin ga ko kuɗi? Inda kuɗi ne ka zo ka zauna. To yan uwa, ba wanda kuka so ba sai wanda Allah ya so. Saboda abin da yake gaban mu, mu dai roƙi Allah abin da yake alheri da gare mu haccan Allah ya ba mu. Da na tabbatar wannan ma tun da ya baro Kano ba kuɗi ba dai karatu ga in karatu ne bai baro Kano. Karatu ga zai nema mai abin ne, amma kaga da Allah da so ya mana karatu gashi nan.
Wani malami ya ce ana roƙon ruwa aka gayyace su, suka je suka yi roƙon Allah, suka yi roƙon aka yi ruwa.
To Aka yi ruwa.
Sai karuwa suka shirya su ma bari mu je su gwada matsayin su.
Eh.
Dawa sai da ruwa.
Na bar ku lahiya.
Kawai sai ruwa.
Ai shi al'amarin kan malam, abin da Allah yake so tsoron Allah. Na farko kuma in kan roƙi Allah, bari mu je Annabi Musa dan mu wuce wurin ɗan uwa. Annabi Musa ya qala Musa rabbana kome.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Rabbana la yudillu an sabilaka. Rabbana damis.
ربنا طمس على أموالهم وشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Ka ji Allah ko? Annabi Musa na ce Allah kai ka ba Fir'auna komai da komai. Ka ba shi ne Allah dan su ɓace daga hanyar ka. Annabi Musa, Annabi Haruna gehe yana cewa amin. Ya ce rabbana ya Allah idmis shahe ala amwali duke ɗebe albarka gare ta wa shaddid ala Wa shaddid daure ala qulubi bisa zukatansu wala yu'minu hatta yarawul azab al alim.
وشدد.
Qala qad ujibat
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما.
Ya isa. Qala sai Allah ya ce to an karɓi addu'ar ku, amma ku je ku tsaya ku ma ku yi ta aikin Allah. Ku kalli karatun. In dai kai waɗa mai abin da a buƙatar ka, to ita mai ibada jarashi bai saba alƙawari.
Gaskiya ne.
Kuma kakkai ma Allah gaugawa fa. An ce ma kana da gaugawa, amma kakka nemi gaggauta masa, domin ji kai na san ka sani. In ba Allahu ba ne ba wanda ya iya, ko ba mai iyawa, ba wanda ya iya, ba mai iyawa. Ya sa'aluhu man fis samawati wal ardi.
يسأل من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Ya isa ji sama da ƙasa ana tambayan Allah kai ka san iya biliyoyin da ke tambayan Allah lokacin da ke tambaye shi mutane da ke maka magana. Banda sauran halittu ha ya ce man bin samawati ko duk abin da a sama suna roƙo ne, abin da a ƙasa suna roƙo ne fa. Yanzu kai dan Allah a tattara wurin mutanen duk mutane muna roƙonka. A'a, hada mata hiya an tare ka ko ina kowa roƙonka yake. Kana da abin misali wa za ka ba ya za a yi? Ai sai mu ɗima ma ƙwaƙwalwa. Mu hana ka kwana ka gigice ko dole sai ka ba mu roƙonka muke da. To dibi Allah ya sa'aluhu man fis ka in banda kalimar kun fa yakunu ai wani inda rabo aka yi a ce an raba a bawa ne eh ka a kawo gare. To amma kalimar kun fa yakunu ne kun ne kun sama da ƙasa duk rabon da ake yi.
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Duk rabon da ake kun fa yakunu. To kaga ya isa ka bar ma Allah. Dan ba a ca ka sassauta ma Allah, da sai a ce sassauta mai. A lokacin da kake bukatan da ni na ji duniya ba abin da ake buƙata kaman kuɗi.
Ƙwarai gaske.
Kuma kowa su yake roƙo ne. Lahiya in kaga kana roƙon lahiya ciwo gare ka. Ni na ji a cikin taron nan namu nan inda a ɗaga hannu a ce ko a ɗaga hannu ga buƙatarsa wanda ya hiso.
Gaskiya ne. Lafiya ne.
Billahi da Allah kware ma ha gani ne. Ana son lahiya. Amma yadda ake buƙatan kuɗi ba ga buƙatan ta haka.
Gaskiya ne.
Wanda ke ga mutane aka yi.
Dan uwa, yanzu kai in ba Allah ba ne, mala Alhaji mala Amur ya gani. To ɗauki dibinan taron mu in muka ce muna roƙon ka jijali, to haɗa garin nan na abiya so a ce duk roƙon ka ake lokaci guda, haɗa Nijar, ba ma duniya kakka ma gama da sama. Haba mala, in banda Allahu idan shi ba mai iya ba, ba ka iyawa, bari ma ba iyawa sai shi.
Babu sai gwanda ba a kiran shi.
Sai gwandi ka san biliyon nawa kake halan ku kaɗai ne awakin nan, bisashen nan, itacen nan, majajiya, ƙwarin nan, saura kowa ce man ai.
Ana ma jijiya ana
Mala ai an ka ce man to kuma duk shi aka roƙo, kuma ya ce yana badawa kulle yomin.
Huwa.
Shi ɗaya ne mai buƙata a
A shi ɗaya da kuma ya ce ku ta roƙo na, ko ba da hana yake ta yi kun kun, ko ba wai kun a ba mutum guda ba, a'a biliyoyi ne lokaci guda buƙatu ga biya. Sai ga ce aka yi ka amince da kaina an daɗe wa ma kana rabbuka
Malam buƙata ne za.
نسيا.
Ƙwarai fa, ko bai mantuwa fa, bai manca da kwa san Allah bai da ƙauye. Kun san ƙauye? Kai kana da ƙauye inda in kana wani abu kuma kai ka san gidanka. Shi Allah kaf da masu saɓan da mara saɓan duk ba da yake.
Gaskiya ne.
Kai jama'a, mu yi haƙuri kun ji. In ba dan inda Allah mutuna sai a ce a sassauta mai. Roƙon ya yawa. Amma ji kake kada kai ka matsa mai, ka matsa mai, ka matsa mai, ka matsa lokacin da kake duk ba biliyoyin kake matsa mishi. Kuma ya ce ku dai roƙa, wanda duk ya ƙi roƙo na zan azabtar da shi.
Kuma yadda ya kasan kenan.
Ah, to ba shi halicce mu ba. Allah ya taimake mu da karɓawa kuma ya ba mu abin. Ya ba mu abin. Menene?
Lahiya da lahiya.
Ya ba mu abin. Kai amma ga su an samu ce ka kullum Allah ba dunkulkul na lahiya ko me?
Na kuɗi mala.
Allah ka mana jagora, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana tsaron kai ya Allah.
Amin.
Allah ka raba mu da talaucin duniya da lahira.
Amin.
Yawwa, aha. To mu je malam Sabo. Allahu akbar.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah mun gode, Allah mun gode. Akwai dalili, innal mubazzirina.
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Ya kai. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri malam Sabo, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa ƴaƴan mu su yi mu karatu.
Amin malam.
Kuma mai albarka. Sai Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu.
Amin malam.
Ma aboki kusanci ka bashi haƙƙin shi. Makusancinka, wanka, ƙananka, uwa, ƙaunarka, yakka, wannan su kuka hito ciki ɗaya.
Yakka. Yakka. Gidan uwa gidan uba kuma.
Akwai wanda kuka hito uba ɗaya, duk maƙwabtanka ne. Makusantanka, ka san manuwa akwai waɗanda ba inda za ka yi da su.
Masu ƙarshen gado in ji ba.
Uba, uwa, ɗa, ƙane, wa, ƙauna, ƙauna uwa, ya uwa, wan uba, ƙanan uba, wanga su ne wanda kaga suna gadon nan naka. Mata yana sauya. Abinda da ta ma sai ka saki. Ka taɓa jin sake ƙane
Sai da aka wani.
ko uwa?
Sai da aiho wani.
A ai ho shi ba wanda wancan zo da ƙarhin.
A ko kuma yadda suke ka ba malam.
To waɗanga su ne Allah ce ka ba su haƙoƙansu. Yana ce to ni ai ban da kuɗi, ba akwai magana ba.
Akwai mutuntawa da darajantawa, banda hasada. Wannan da Hausa suka ce wai dan uba, wanda kuka da uba da shi kai ta mai hasada, in ka ga zai kuɗi kware ka bi hanyar zai lalacewa.
Subhanallah.
Ka lalace, ka lalace. Ai dan uwanka ne ko?
La, dan uba ba dan uba sharri ba ne malam.
Yana fa gadon ka.
Kwarai malam.
Da an rasa wannan sauran zai zo ya gade ka. Ba in ba uwarka ba ubanka ba kananka ba wanka, sai wa kuma? Sauraka yan uwa, waɗannan da kaga Allah tsara na kusa kusan nan, a mai da hankali. Matarka zowa ta yi, sa'an da ta zo ba ta haƙƙinta, ke ma sa'an da ya zo ya aure ki ba shi haƙƙin shi, nan ne aka haɗu, makusanciya ce. To wannan na gida na gab da kab kenan, dole ka ba su haƙoƙansu in akwai arziki su yalwata. Yan uwa, bacci kuke yi? In akwai arziki su fara ni'imtuwa da kai, domin a kai lokacin da aka aiho ka, suwa ne suka tara suka ma wannan hidimar? Kamun ma a kai nan, suwa suka tara suka ma tsohon kara da za a mai aure? Shi ma sa'an da aka aiho shi wasu waye? Tsohon wai lokacin da aka aiho tsoho, suwa suka yi kara?
Wannan.
Ƴan uwa. Da ka zo ka isa aure kuma su ne suka taru. Da aka aihe ka kai kamun aje auren ka su suka taru. Ai Allah duk abin da ka ji ya ce ai Alhaji Malam Amadu, kalli abin.
In ta kai ta kasuwa ke tattara ko gaggabo.
Ka ji ako? Da ta lalace sai a ce ka ji wai Bahaushe na wata kalma mai kyau. In hannu yayi
Wa sai mai siya.
Ƙaƙani kai ƙanina ne, ƙaƙani kai wana ne, ƙaƙani kai ƙanan babana ne, don ba a taɓa ganin uba shi, ƙaƙani kai ƙaunan mamata ce, ƙaƙani kai ubanmu ɗaya. Wa gaya ma? Duk inda ta kai ta kawo dole ne, suna dole ne waɗanda dole sai ka yi musu. In ka gaba kai ba to jira Allah.
Ba ka Yusufa ba. Da wanda suke uwa ɗaya da wanda uba ɗaya duka.
Ya kwaso su.
Har da kishi oil.
Kawo aya. Kai. Eh?
Ai ba ce ta mutu.
Wato ni bimi.
Wadun abi alikum ajma'ina.
Da sun ka zo sun ka ce mai talauci masana wa ahdul lurru waje na bi bil'atin muje, sai ce ku dan gida ku kai riga wannan kuna kai ta ƙarshe na tsallake karatu kun san abin waja'u bi ahlikum, duk ku kwaso su ku zo nan gida a sha duniya.
Wato ni bi ahlikum ajma'in.
Ko baka ji ba? Da ka wadatu a ga sun wadatu ga gidan kai yanzu dan Allah da annabi Allah ya Allah ya muna kuɗi domin ka in ta yin addu'a eh an samu abin, an samu abin ya taru, ga gidanka, ga gidan kananka, ga gidanka, ga gidan wanka, ga gidan ga su ga su ga su ga su. Tsoho ga ka mai kannan shi alaya sunan waje ɗaya. Da ya hito ya zo zamna, dangin uwa ka ce to wanda ga iya ku zo ga harakoki, in ma suka ce a mu ba mu a ge musu layin ku ɗan uwa ku zo a sha duniya, Allah ya ba da.
Tsohuwa ma. Allah ya ba da mai albarka.
Allahu akbar. Kaji mai Qur'ani ya ce bayan an ba dangi ƴan uwa an ba su haƙoƙansu, wal miskina. Kaji ako sai talakawa su ne layi na biyu bayan ƴan uwanka. Talakawa wa'anda ba su da abin. Ka san babu, babu fa, ka san wanda bai da an san bai da. Kaga ya kusan wata 6 bai canza riga ba, akwai. Alhaji Malam Amurka ga mutum da kari da koko. Dace daɗi ne. Ai inda daɗi gani kake ana buga kwai. Ana sa wancan abin. Ko ga an aza guru sama. An yi wannan, ko ga ana kari irin wannan da hayaƙi ga tsantu daɗi wajen ƙarfe 10. Haba malam.
Allah.
Ga mutum kullum ruwa ruwa yake sha hakan ga malam ba ga ana yanzu ba ga muna karatu ba inda da abin kai kana tsammanin me.
Gaskiya ne.
Allah ya sauke. Talakawa a ba su talakawa malamar kajiya ku hidda haƙƙi kuma yau kar ku mance da mu don duk talakawa eh Alhaji Malam Ahmad duk ba abin na ba. Na gode. La hawla wala quwwata illa billah. Allah shi ƙara ci amin. Sai Allah ya ce wabni sabili da ƴan tahiya ga malam ya haya nan je taho makaranta gashi nan. Bacci kuke yi? Ga malam ya haya nan je taho. Ibn sabili ga sunan. Ba gaba za a yi ba makaranta zo don aikin Allah. Can yake zuwa inda ake samun kuɗi maza maza ya ce bana Ƙur'ani zai zuba ma irin wannan abu.
Sauraka matahiya, in akwai hali a yi abun.
An dunkula tura gida karatu.
Eh. A yi karatun, a ba da abin ga abin, a ba da abin. Shaki ba Sulaimana ga almajirin kanan. Sai Allah ya ce to wajen badawa fa, ku ji karatun, wala tubazzir, kuma kakkai almubazzaranci, tabziran, kai ta sake abin da wurin da ya dace da inda bai dace ba, kai ta saki. Allah ce a'a, ni dai na gaya ma inda kake ba da, kyautata ma uwayenka, kyauta ma danginku, ka ba miskinai, ka ba waɗannan, ka ba ka zo masallacinmu ka samu na kilim can da nan. Ga ma sabu arama nan, ka kai shi Makka, ka arma mai i ba haka nan, ka musaya mai mota wannan ta ƙarshe, ka miƙa mai ka ce karatu. Ka ƙera gida wanda annata ka gani.
Ga tunkulkul wuri guda masu nauyi.
Ka fidda wani kamfani guda ka ce ai ta nema mai dala. Ƙira'a ta ƙaru.
Sai karatu. Ka ta
Ya canza tahiya.
Akbar.
Innal mubazzirina, lalle masu ɓata dukiya an sun samu ba bisa hanyar Allah ba. Kani sun kasance ihiwana shayaɗini, ɗan uwan shaiɗannu ne.
Insha Allah.
Kaji duk wanda ka san ya ba da dukiyar shi ba ga aikin Allah ba, kai bai ba da ta ba, bai kyautata wa uwayensa, salamu alaikum, bai kyautata wa uwayensa ba, bai ba dangin shi ba na kusa, na kusa, na kusa, bai ba talakawa ba, ji bai ba yan tahiyyar nan ba, bai je ga fi sabilillahi masallatai da makaranta ba da masu karansuwa. Da ni ban taɓa yadda a gina makaranta ba taimaka malamin ba. To tsaya an yi makaranta ga malam, malam da yunwa yau sai karansuwa. Ko ku a gina masallaci babu makaranta yaushe? A ɗauko lima a aje, a sa shi cibbo. Ah, to liman bai da komi zai yi.
Gaskiya ne.
In yan makara ku ta harara ne, limamin ga yawan yawo gare shi, ku ko marwata ne.
Gaskiya ne.
Ai dole ne a musulunci. Ka san in ka irin wannan karatu, nikan zo da wani karatu wanda tsaya ka wannan tsabar gaske ce. Ranar wanka akwai addini guda biyu. Addini ɗaya magabatan shi su ne mani'imtan shi. Addini ɗaya magabatan shi su ne talakawan shi. Wa'anda an baya su ne mani'imtan shi. Addinin musulunci shine addinin da za a nema aljanna. Magabatan shi talakawa ne. A to su ai magabatan shi banda malamai. Liman wani magabacin? To sai ka isko mamun liman su ne da arziki, liman bai da komi. Ba a isa ba a haɗa arzikin a tara, liman ya haɗa ya zan mai arziki, mamu ke harar a kari ba wani limamin gawa.
Har da mota gare shi.
Ya fa canza riga, kaga shadda da yake sawa, to me yake so? Wani harka liman yake wai? Kana ji ana tambayan abin da yake yi.
Wala tajassasu.
Na barka la ban so da wannan aya ba. Yan uwa, dibi addinin Kirista, wanda addini ne na cewa Allah na da ɗa. Magabata ne su ne mani'imta.
Gaskiya.
Ka tambaya ka jiya in baka sani ba. Pasto ɗin nan gidansu ma in ka gane ka san ko me, in ka ga motocinsu ka san ko me. To muku in ka zo ga limamin musulunci. Inna lillahi wa inna ilaihi. Nan ne ko? A? Aw limaman su.
Malam, ko Ko anan ma akwai masu jin daɗi malam, ko anan ma akwai su malam.
A mu Nijar ne? To kaga abin da yake dole limamin ku ya kamata a ce kaga gidan liman wata masana'anta za a kerawa can daban, ba ta bidan komai sai lema ma liman kuɗi don ya ji daɗin karatu, ya zo ya muku wa'azi, ya muku kaza, ya muku kaza. Amma yanzu wannan liman ne fa a gidan nan. Yan uwa, ba ta kai mu gaba. Wannan ba ɗabi'a ƙwarai. Yanzu malamin ku jibi a taƙaice, kai Alhaji Malam Amadu, a ce malamin ku shine talakanku.
Akwai ci baya.
Yayi.
Na.
Ya kamata da an ga malamin ku Kai da kanka kana jin daɗi a ce wannan malamin ku ne. A to malamin ku da wannan rigar nan tan ana aza tana sauka. Mi suna irin yadin nan? Ku kawo ruwa. Yau kaji sunan shi da Zabarmanci, gigiri. Da ya aza haka sai ya sauka, da ya aza haka. Amma ku dibi ɗinkin ku. Ku je ku ƙure shadda wannan ta ƙarshe, ku ɗinka maka ku ai ɗinki wanda a shi. Malamin ku yanzu yana karan sheku, ku dibi rigunan ku, ku dibi na malamin ku.
Allahu akbar.
Yan uwa, mu mai da hankalin mu ba. A mai da hankali, abin wuya gare shi.
Daure.
Ce a malam ko sai ka mai ɗinki, ina ruwa da kai kakka ɗinka, billahi lazi zaka ga wani ya ɗinko su. Alhaji Bala, ɗinko su za a yi ba. Sai ka gan su ce a mota, a'a, kana zamne za ka ganta tas har ban ta ƙarshen nan.
Sa.
Ƙwarai da gaske, gida ko ai sai dai malam sai mun zaɓa in Allah ya yarda. Kana zamne za ka ga an ƙera shi. Ɗaya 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 ɗaya, wai hawa muke magana fa. A'a, ba ƙasa ba. Ƙwarai da gaske. Allah dai ya tabbatar da. Ku ci amin mana. Eh, wanda kuma ga buƙatar talaucin ya tsaya can. Mu dai sama sama. A'a, Allah dai ka taimake mu. To kaji Allah ya ce wa kana shaytanu. Shaytan ya kasance li rabbihi ga mahaliccin sami Kafiri ne.
Kafuran.
Dan tawayen Allah ne shi.
Allah kare mu da shi, kuma lokaci yayi mana.
Ah, lokaci? Ya Allah ya saka da alheri. Abin da aka karanta daidai. Sai ka kawo mana ayoyin nan da ka saba kawo mana.
من عمل صالحا فلنفسه.
Wanda ya na kware domin kanshi.
ومن أساء فعليها.
Wanda ya mugu kuma dan rayuwar shi.
إن الله يحب
Ya kare ma sabo. Budewa ta kai in Allah ya yarda.
المتطهرين.
Allah yana son masu tuba, yana son masu tuba wanda kuma sun kasance kullun tsoron Allah suka cikin ayyukansu, Allah ce yana son su. Allah ka samu cikin su. Allah ka samu cikin su. Sadaqallahu alazim.